Kyawu na jarabta ta, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 36. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda rumtsa idanuwa ta da ƙarfi, faɗuwa gaban shi yayi ganin yadda ya ji mata ciwo sosai. A hankali ya mai da kafafuwan nata ya ijiye. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shirye-shiryen zuwa sake mata jere ake da normally ake zuwa yi ma amare washe gari ranar kaita. Lafiyayyen abinci giran mata mata da kanta ta fita ta sa mata a mota, ganin kowa har da kaka banda mami ya sa ta koma ciki. A ɗakinta ta ga mami zaune ta yi shiru. Kai tsaye ta ce, "Me kike tunani? Me kike nufi da zama a nan? Ba za ki bi su je ki dubo yarki na yarki ba, Zainab?" Kallon ta mami ta yi hankali ta ce, "Mama, na ɗauka uwar amarya ba ta zuwa gidan." Ta bi baki gidan mata ta ce, "In ba dai magana kike nema daga baki na ba, ke ma dai kin san ni ne mahaifiyar Du'a yanzu. So tashi ki shirya ki je ki dubo yarki. Idan akwai abin da zaki taimake ta da shi, ki taimaka mata. At least for the first time today you shall be there for her when she need you the most." Mami bata ƙara cewa komai ba. Mayafinta ta ɗauka ta tashi, grandma ta bata wani gora na jikon magani ta ce, "Ki bata wannan ta sha, zai taimaka wajen warkewa da wuri." A hankali mami ta karɓa, grandma ta sa ta a gaba suka fita har gaban mota. Ganinta ya sa kaka ta ce, "Wannan kuma wace kalan fitsara ne kuke a Abuja? Uwar amarya na zuwa gidan ‘yarta ne?" Dan dariya grandma ta ce, "Muna zuwa idan ta kama. Shiga mota ki dubo min ‘yata ni dai." A hankali mami ta shiga motar su, grandma da mom sai taɓe baki suke, su dai yaran ba su ce komai ba. Rufe musu ƙofa grandma ta yi, direba ya ja su suka fice daga gidan. Ga baki ɗaya tea da ta sha ta kwaro masa shi a jiki, ko kaɗan bai damu ba. Jikinta ya ɗauki zafi sosai, ga baki ɗaya ya ruɗe. Bathroom ɗinta ya shiga da ita, ya sake mata wanka, ya zo ya kwantar da ita. Rigan jikin shi ya cire ya bar shi a nan ƙasa, sannan ya shiga closet ɗin, wani gown ya ƙara ɗauka mata ya sa mata. Zama ya a hankali kusa da ita, ya kama hannuwanta ya riƙe gam. A hankali ya kai hannuwan shi zai shafa kanta, ya ji ana buɗe gate ɗin gidan. Motoci na shigowa, wani kalan mugun tsaki ya ja ya kalle ta, ganin bacci ya ɗan sace ta ya sa hankali ya ijiye hannuwanta a gefe, ya tashi ya ɗauki jallabiyan shi ya sama da sauri ɗakin shi ya shiga yana jin hayaniyan mata. Ɗakin shi ya buɗe yana sake sakin tsaki. Wanka ya shiga ya fito a gurguje, ya shiga closet ya shirya cikin wata matte off white jumper da ya mai kyau. Turare ya feffeshe jikin shi da shi, sannan ya ɗauki baƙin glasses ya saka ya fito a hankali yana jin muryar su a falo. Key ya saka ya kulle ɗakin shi, sannan ya sauko a hankali daidai lokacin ƙanwar su Abba na shiga da kaka sama. Ga suna nama da Hauwa da mom a bayan su. Tsayawa ya yi tare da ɗaukar dukar da kanshi ƙasa. Washe baki kaka ta ce, "Ango, baka fita ba? Angwaye da ke hita da sassafe, lalle ango." A hankali ya ce, "Ina kwana?" Dariya ta ce, "Lafiya lau. Yanzu dai wuce ka tafi, mata sun zo, kai da dawowa gidan nan sai da dare, kana ji na? Haka ake yi a al'adance. Yaran yanzu abin da kuka sani babu shi. Iyayenku ba su koya muku komai ba na al'adar mu mu Hausawa. Ku kawai kun zo yaran zamani, sai abubuwan zamani kuke yi. Ina matar taka take, Du'a?" Kanshi na ƙasa ya ce, "Tana ɗakin ta." Ya nuna ɗakin. Da sauri gidan mata ce, "Kai ni ɗakin kin ga Aisha." Da sauri kanwar Abba ta jata. Suna na hankali suka gaida shi. "Ina yini?" Ciki ciki ya ce, "Fine." Sannan ya wuce ba tare da ya gaida mom ba. Da sauri ya sauka ƙasa. Ganin mami zaune a falo kanta a ƙasa yasa ya ji wani kalan kunya. Kanshi a ƙasa cike da girmama ya ce, "Ina kwana, mom?" Kasa kallon shi ita ma mami ta yi. A hankali ta ce, "Asad, an tashi lafiya?" A kunyace ce, "Lafiya lau." Ya wuce yana satan kallon Anila da ke tsalle a falon su ita da su Amra, tana bin su da kallo. Da hannuwaye ya fito ta alaman ta zo, da wani irin gudu ta bi shi, hakan yasa ya buɗe ƙofa ya fita. Ya tsaya a gefe yana jiran Anila. Fitowa ta tana kallon shi ta ce, "Uncle, you are very beautiful just like Du'a." Dan murmushi ya mata, sannan ya saka hannun shi aljihu ya ciro wayan shi ya bata ya ce, "Give this to your sister Du'a." Gyaɗa mai kai kawai ta karɓa ta koma ciki, shi kuma ya wuce wajen motocin shi ya shiga ya ja mota guda daga ciki ya bar gidan. Anila na shiga falo ta wajen mami ta mika mata wayan ta ce, "Mami, uncle say I should give this phone to Du'a." A hankali mami ta ce, "To, wuce ki kai mata." Kwala mata kira mami ta ji kaka ta yi. "Zo ki ga barnan da yaron nan yawa yarki Zainabu, taho nan." Duk wacce ta karanta.
A hankali mamin ta tashi tana wani irin jin kunya, ta yi sama tana hawa benin a hankali. Ɗakin da ta gani a buɗe ta shiga ciki a hankali. Du'a ta gani kwance, idanuwanta sun yi jajir sun kumbura, yasa ta ji gabanta ya wani irin faɗuwa. Ganin mamanta yasa kamar ma jira Du'a take, ta miƙa ma Ammi hannuwanta tana wani irin kuka kwance akan gado. Shiga cikin ɗakin ta yi da sauri a hankali mami ta zauna a bakin gado tana kama hannuwan Du'a da ke kuka da ƙyar, tsabagen bakar wahala ga jikinta da ya zafi sosai. Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalli Sunana da Hauwa da sauran yaran gidan yadda suka tsaya suka yi cirko cirko suna kallon ta. Cire ƙawaici mami ta yi a hankali ta ce, "Nana, kwashi yaran nan ku tafi da su ku fara aikin." Kamar jira mom take ta ce, "Koran mini yara ake? Na ga dai inda a ce ma bata raba nanan da nata mijin ba, da yanzu ma ta riga yarki aure." Cike da masifa kaka ta kalli mom ta ce, "Ke fa daɗi na da ke fa kenan, wani zubin ma sai ke abu kamar ma mai hankali, wani zubin kuma kamar ma jaka kike wallahi." Cike da ɓacin rai mom ta kalli kaka, da yake kakan ta fi ta iya bala'i, ta ce, "Zo ki doke ni karewan kenan, don ma bana gane nufin kallo ni, gwara ma na ji hannu a jikina. Kin ji ko? In sai kin buge ni zan gane cewa na yi ba daidai ba." Ta kalli suna ta ce, "Ku kuma ba za ku wuce ku fita ba, kun ga abin yara ake a nan ne?" Da sauri yaran duka suka wuce suka fita. Mom ta bi su a baya fu bakin ciki kamar ta haɗe zuciya ta mutu. Bata so Du'a ta samu miji irin Asad ba, ya ma aka yi ta samu? Inda ta san ƙara zuka kaka a kori Du'a da ta yi shi zai sa ta samu miji haka, da wallahi bata yi ba. Gashi ya same ta da budurwa, a budurwa zai zo kuma ya ƙara santa ne. Du'a ba ta yi disbejin irin jin daɗin nan ba da yara suka dace. Ba ta dace da irin jin daɗin nan da yara Du'a ba ta yi deserving irin jin daɗin nan da yara suke samu ba, ba ta kamata ta samu ba. Kamata ya yi Du'a ta mutu da kunci, wani irin lafiyayyen kunci take ji kamar ma ta sama gidan wuta kawai gobara ya tashi, kowa ma ya mutu ta huta. Ganin sun fita yasa kaka ta tura kofan ta rufe tare da saka sakata, sannan ta juyo ta kalli mami da ke riƙe da hannun Du'a da har a lokacin kuka take mara sauti, ta ce, "Zainab, wani irin jarababben yaro kuka ɗauki yarinyar nan kuka aura ma eh? Uban waye gaya mai haka ake yi? Yaran yanzu kwata-kwata ma ba sa da al'ada, wallahi ba san shi ba kuma. Zamanin mu sai miji ya fi sati 2 ma yana bare ki, duk da muna 'yan ƙauye. Yau yayi kaɗan sai gobe ya haƙura, gobe ma ya bare ki kaɗan ya haƙura. A haka har yanzu ya je ya bare ki duka, amma shi wannan kawai ya ɓaro duka. Amma wannan takadirin yaro da kuka ɗauki yarinyar nan wallahi kuka bashi, jibi dan Allah ya mata sai da ya ɓare yarinya tas, sai ka ce ma an ce za a raba shi da ita ko kuma ana ƙoƙarin ƙwace mai ita. Jibi dan Allah yadda yarinya ta koma, wallahi idan haka yake da jaraba sai ya tsotse miki ya tas ya ƙare ta duk, yarinya ta bi ta rame ta ƙiƙiba. Haba dan Allah, fi sabilillahi ya kamata a ce ba za a yi duba ba, a yi tunani ba. Dama daga ganin shi ma yadda yake da uban kyan nan da tsayi haka yake da wani uban jaraba iye wallahi." Ita dai mami tana zaune tana jin jikinta yana mata wani kala, ta kasa cewa kuma uban, domin yadda kakan take masifa take bala'i, inda a ce a kunnuwansa ne bata san wani irin kunya za su ji ba, don masifan kaka first class ne wallahi tallahi a cikin rayuwa. Kallon Aisha da ke tare da ita ta ce, "Je falo don na gaji da shegen benin, na gaji da shegen benin nan da kowane gida ake zubawa. Tun da dai na zo Abuja ban huta ba, kafafuwa na sun kusa tsinkewa tsabagen hawa sama. Je ki ɗauko ki kawo min, kamar ma na san ma abu haka zai faru na ɗebo sawun." Haka dai ta ce, "To umma." Sannan ta wuce ta buɗe ƙofa ta fice. Kaka ta juya tana kallon Du'a din yadda take numfashi sama sama akan gado, ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka. Wannan wahalan da kika ga kin yi shi zai sa mijinki ya daraja ki da daraja iyayenki ya daraja su, ƴan uwanki ya daraja su, kowa ya daraja shi naki. Don sun baki tarbiyya mai kyau kuma ya shaida hakan jiya da daddare. Allah ya miki albarka." Tsayar da maganan ta yi saboda Aisha da ta shigo da ledan sawun karɓa. Kaka ta yi ta duba ta ce, "Yauwa, ita ce unguto. Je kicin ki wanke ki tafaso ki juyo ki kawo uwarta ta sata a ciki, kafin an jima da yamma wajen zai warke daina mata zafi, bacci ma za ta yi." Wucewa Aisha ta yi ta fice da sauri don ita ma Du'a ta bata tausayi, ita dama bata tsani Du'a ba. Kawai dai ba yanda za ta yi da uwarta ce. Allah ya hore ma kaka masifa, yaran ta ma haƙuri suke da ita dan an tsufa ma, amma kan sai godiya. Ko minti 5 bai ɗauke ta ba, ta tafasa ta juye ruwan ta fito ta zo ta kawo. Kaka ta ce, "Tashi tashi Zainab, ki je ki sirka ta.
Ke kuma wuce ki je ki sa musu hannu ku yi duka aikace-aikacen da ya dace. Wucewa ta fice, ita kuma mami ta shiga bayi don ma haɗa ruwa. Kaka ma zaune ta zama ta yi a ɗakin, ta ce, "Ruwan yayi zafi fa Zainab, kar ya salabce." Daga ciki mami ta ce to. Gamawa ta yi sannan ta fito ta zo gaban gadon. Ɗago Du'a ta yi hankali ta ce, "Zo mu je." Wani irin fashewa da kuka Du'a ta ce, "Wayyo mami, zan mutu." Kaka da ke zaune ta ce, "Ke dalla can raguwa, ta shi ki dafa kafaɗarta, ki dinga taka kafanki kaɗan kaɗan." Da ƙyar mami ta iya sauko da ita daga kan gado, amma Du'a ta kasa takawa, tana wani irin kuka da ya sa mamin ta ji tausayinta sosai. Tasowa kaka ta yi ta ce, "To bari ki ga yana taya ki." Dan taimakon da taimakon kaka da taimakon da ta ƙarfi ne da ita kaka da ba wani ƙarfi ne da ita ba. Haka suka ja ta da ƙyar dai take iya jan kafan nata a ƙasa tana mugun kuka. Suna kaiwa gaban ƙofa sai ga amai. Da sauri kaka ta ce, "Yau na shiga uku. Yaro zai kashe min jika eh ni wallahi tambaya ta ɗaya, dan uban shi Audullahi kitse ko kowa eh haka abban ku ya ce min sunan shi ko? To dan uban shi ce mishi aka yi za a ƙwace mai ita ne? Zainab, anya yaran nan ma ba sa shan jinin, ba sa da jinin jaraba a danginsu kuwa? Jibiyan da ya mai da yarinya? Anya anya wannan ba abun a bincika ba ne? Mai bi ma fa haka danginsu duka suke jarababbu." Ita dai mami bata ce komai ba. Sai shafa ma Du'a baya da take sai da ta gama aman sannan suka shiga da ita bayi. Kaka ta fita tana kwala ma momi kira. Shigowa ɗakin mom ta yi ta nuna mata aman ta ce, "Yi sauri share aman nan ki gyara ɗakin nan kafin nan Zainab ta gama mata wanka." Wani kallon mom ta ma kaka a kufule. Kaka ta ce, "Ba za ki yi ba ne? Na kira wata?" A kufule ta juya ta ce, "Bari na ɗauko tsintsiya." Ta wuce ta fita. Ita kuma kaka ta samu kujera ta zauna. Sai da mami ta yi da gaske sannan ta ma Du'a lafiyayyen gashi da ke nema ta sume mata a hannu. Bayan ta gama gasa ta, ta mata wanka mai kyau sannan ta fito da ita tana jikinta. Tana ɗan takawa hankali. Kaka ta yi murmushi ta ce, "Kin gani ba? Magani na yi sosai, yanzu nan ma jikinta zai sake. Yanzu je ba ta kaya ta sa ka mata abinci ta ci, zaki ga sai bacci, amma ta gama yin shi da ikon Allah insha Allah." Wuce mom da ke shara mami ta yi suka shiga closet. Shirya Du'a ta yi cikin wata iriyar simple gown na atamfa sabuwar fil, tana kallon gashinta da ya haukace. Kum ta ɗauko ta taje mata gashin a hankali da ya ƙara wani extra taushi saboda leman da ke jikin shi, sannan ta saka ribbon ta mata fakin gashin nan ta yi ɗan gani, ta yi kyan gani, ta yi fayau, kana ganin ta kasan ta wahalu. Sannan ta fito da ita mum har ta gama gyaran. Kaka ta yi murmushi ta ce, "Haba, yanzu kika fito amarya da ke. Waya kawo ta abinci Zainab, kawo mata abinci ta ce. Da uban namomi zaki haɗu." Dan murmushi mami ta yi sannan ta zaunar da ita hankali da ƙyar ta zauna tana so ta karkace. Kaka ta ce, "Ke zauna da kyau fa, ba wani karkace wanda zaki." Zamanta ta yi da kyau tana nishi. Fita mami ta yi ta ɗebo abinci da grandma ta dafa mata da nama da yawa sannan ta shigo ta ijiye a gabanta kafin nan ta tsuguna ta buɗe jakanta ta ciro magani da grandma ta bata a kawo mata. Da sauri kaka ta ce, "Me wannan?" "Magani ne mama ta bani na bata idan na zo." To to to, ba ta fara sha sai ta ci abincin." Kai mata maganin baki mami ta ce, "Sha." A hankali ta sha maganin, daɗi kaɗan ta ji yadda take cin haka ya mata bakinta babu daɗi saboda akwai ɗan garɗi abin, amma da daɗi. Saboda aman da ta ji ya taso mata koma sosai sai ta sha sannan ta ture. Ijiye goran mami ta yi sannan ta ɗau plate ɗin tana ɗebo shinkafa fried rice ɗin da za ta kai bakinta. Wayan da Asad ya ba ma Anila ta kawo mata da ke kan side drawer da ke gefen Du'a ya hau ƙara. Kallon wayan mami ta yi, ba ta yi mata komai ba kuma ba ta ce mata komai ba. Ta kai abincin bakin Du'a da ta yi kamar ma ba ta san da wayan ba. A hankali ta buɗe baki ta karɓa tana taunawa har wayan ya katse aka kira na biyu, still dai bata ɗauka ba kuma mami ba bata ce mata ƙala ba. A karo na uku ne dai da wayan ke ringing kaka ta ce, "Wai ke dan gidanku ba mijinki ne ke kiran ki ba?" Ta yi magana tana kallon Du'a ta ce, "Ɗazun nan Anila ta shigo ta kawo miki wayan nan ta ce ya ce a baki. Ba za ki ɗauki wayan ba? Yaro duk yana can ya damu. Ɗauki wayan nan miskilan yarinya kawai. Ana miki magana kin ma mutane shiru, kuma ma ba kunne ne baki da shi ba, kina jin abun da wayar take yi." A hankali ta saka hannuwanta ta ɗauki wayan tana kallon screen ɗin. Ami ta gani akai. A hankali ta saka hannuwanta ta ɗauki wayan ta kai kunninta tana juyar da kanta gefe saboda mami da kaka ba tare da ta ce komai ba. Shiru yayi kusan mintuna 2 babu wanda ya ce wani abu, sai kuma ta ji saukan ijiyan zuciyan shi sannan murya can ƙasa da ta ji damuwa a ciki ya ce, "Sorry."
Bata san me yasa ba, har ƙarshen zuciyarta ta ji word ɗin sorry da ya gaya mata. To ko dan bai taɓa gaya mata ba ne. Ya sha cin zalinta, ya mata mugunta kala-kala, but this is the first time yake apologizing. A hankali mami ta ijiye plate ɗin kan saman side drawer, ta tashi ta fita daga ɗakin, kakana binta da kallo. Taɓe baki ta yi, ita ma ta miƙe ta fice daga ɗakin tare da rufe ƙofa, aka bata ita kaɗai a ɗakin riƙe da wayan a kunne. Murya can ƙasa calmly ya ce, "Do it still hurt?" Gyaɗa mai kai ta yi a shagwaɓe ta ce, "Mm." Shiru ya ɗan yi, sai kuma can ya ɗan fuzar da iska ce, "In dawo?" Girgiza mai kai ta yi da ƙyar ta ce, "Mm." Sannan ta saka hannu akan fuskanta tana share hawayen da ya zubo mata. Hankali ce, "Did you vomit again?" Murya can ciki da ya shaƙe da kuka sosai ta ce, "Mm." Fuzar da iska ta ji yayi. Hankali ce, "Me kike so na kawo miki?" Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Hankali ce, "Me zaki ci? Shall I get you an ice cream or milkshake? Anything, just tell me abin da kike so, I will get it for you." Kasa magana ta yi, sai kawai dai ta fashe mai da kuka hankali wanda ko da wani zai shigo sai ya natsu zai ma ji karan kukan. Shiru yayi yana sauraron kukan da take mai kafin a hankali ya ce, "I'm coming now." Katse wayan yayi, tsabagen kukan da take ta ma kasa cire wayan daga kunnenta. Da ƙyar ta yi shiru ta cire wayan daga kunnenta, hankali tana kallon wayan kafin a hankali ta buɗe wayan. Lambar grandma da yi saving da grandma ta ciro ta yi dialing. Grandma na zaune a falo tana hutawa wayan ya hau ringing. Ganin namba Asad ya sa ta ɗauki wayan da sauri ta kara a kunne ta ce, "Hello." Wani kalan kuka Du'a ta sake mata da wani irin sauri grandma ta tashi ta yi sama, akwai mutane ne a falon. A hankali ta mai da ƙofar ɗakin ta ta rufe, sannan ta samu kujera ta zauna ta ce, "Ina sauraron kukan da Du'a ke mata," ba tare ta yi magana ba har a lokacin. Dan murmushi ta yi cike da hikima ta ce, "Ki daina kuka, every woman must go through this phase. Shi yasa ai na sa maminki ta zo dan na san you will need her now. Stop kuka." Make ma grandma ka faɗa ta yi kamar ma tana gabanta cikin kuka sosai da muryanta da baya fita sosai ta ce, "Ni wallahi ki zo ki ɗauke ni grandma, gidanki zan dawo, baran ƙara kwana a nan ba, wallahi mutuwa zan yi. Grandma, please ki zo ki tafi da ni, wallahi ya Asad mugu ne grandma." Baki grandma ta rufe tana murmushi sosai ranta fes, ko banza su mom da grandma za su ga Du'a na tsatsiyar yarinya ce, kuma yanzu ta riga ta fi ƙarfin su. Na gaba yayi gaba, na ƙasa sai dai tsintan hula. Allah ya ma Asad albarka. A natsi grandma ta ce, "Listen to me Du'a, daina kukan." Rage kukan ta ce, "Asad bai miki mugunta ba, it is a normal thing da ma'aurata ke. Shi ake kira da auren, shine auren. Asad na da iko a kanki yanzu sama da ni da mahaifinki. Duk ran da ya neme ki a shimfiɗa baki je ba, mala'iku za su yi ta tsine miki. And whatever Asad did is a sign cewa mijinki na son ki Du'a. And akwai lot of affection, tausayi and so tsakaninku. Na riga da na ba ma maminki magani ta baki. Balle ma ke da jikinki ke da saurin warkewa da ciwo, nan da gobe kin ji sauƙi garau kamar ma ba a yi ba. An koma menene faru tsakankaninki da mijinki is between you and him. Ki zama mai dauriya kin ji? Ko yaya mijinki yake ki zama mai dauriya kin ji?" Gyaɗa mata kai tai kamar ma tana gabanta. Grandma ta ce, "Good girl, Tom, stop kuka. Kwanta ki baccinki." Katse wayan grandma ta yi a hankali ta ijiye wayan tana share kwallonta. Mami ta daɗe a gaban ɗakin, idanunta sun yi jajir. She really made a mistake a rayuwanta. Yau ‘yarta ne abu ke damu, ga ta kusa da ita amma ta kasa mata magana, sai dai ta kira kakarta a waya. Hawayen da ya zubo mata ta share da gudu ta goge fuskanta ta, sannan a hankali ta tura kofan ta shiga ɗakin. Abinci ta kalla ta ce, "Waya tashi na ci gaba da baki abincin." Girgiza ma mami kai ta yi ta ce, "Mami, na ƙoshi, na ci da yawa, amai zan yi in na ci." Zama a hankali mami ta yi kusa da ita, sannan a hankali ta kwanto da ita ta ɗaura ta kan cinyanta. A jiya a hankali Du'a ta sauƙi kai lamo da kanta a jikin mami ɗinta. Mami na shafa mata kanta tana kallon fuskanta, haka bacci ya awon gaba da ita. Mai nauyin gaske tana sauke ijiyan zuciya a hankali. Har ga Allah tana son ‘yarta sama da komi na duniya. Kawai Du'a ya ce wacce tunda ta haife ta take ta dinga shiga matsala kala-kala, tun daga kan ‘yan uwan mijinta zuwa mutanen da ta sani, ƙawayenta da sauransu, ana ta mata kallon kamar maza take bi. Ba wai ta tsani ‘yarta ba ne, but matsaloli da wahalan da ta fuskanta akan Du'a kawai yasa ta tattare yarinyar ta ijiye a gefe don kawai dai ta samu peace na mind Not knowing that was the biggest mistake na rayuwanta. Ba dan grandma ba, da halan yanzu Du'a ta mutu da depressions. Hawayen da take riƙewa ne ya dinga ɗiga akan fuskan Du'a ɗin. Da sauri ta saka hannuwa ta share hawayen, cikin wani irin kalan muryar kuka ta ce, "I'm sorry, baby. I'm so sorry for all I've been done to you. Du'a, you are very special. You are gifted. Duk da baki makaranta ba, but you have been achieved so much in this life da waɗanda ma suka je makaranta ma ba samu ba. And I love you so much, kin ji?" Hawayen kan fuskanta ta share a hankali tana shafa kan fuskanta a lokacin. Wayan Asad da ya ƙara ya sa mami ta kalli wayan. Duk da ta ga sunan bata ɗauka ba don ta san shi ne. Tana kallon wayan ya katse, ya sake kiran a karo na biyu amma bata ɗauka ba. A karo na uku ne mami ta kwantar da ita a hankali kan gado, sannan ta ɗauki wayan da ke ringing ta fito ta sauri a falo ta kwala ma Anila kira da ke dining suna cin abinci. Da sauri ta zo. Wayan mamin ta ba ta ce, "Ɗauka ki ce ya Du'a na bacci." Da sauri duk sun mom da kaka da ke falon suna cin abinci da aka kawo suka kalle ta. Ɗaukan wayan Anila ta yi ta ce, "Hello, ya Du'a is sleeping." Sai kuma ta yi shiru kamar ma magana ake mata, sannan ta katse wayan ta kalli mami ta ce, "Mami, uncle say I should come with someone to come and carry something for ya Du'a." Kafin ma mami ta yi magana, Hauwa ta tashi da sauri ta ce, "Mu je, Anila." Suka wuce suka fita. Kaka ta kalli mami ta ce, "Mijin ne ya sake kira? Da yake ya san yayi aika aika, me yasa? Me ya ce?" A hankali mami ta ce, "Ya ce yana waje, wai Anila ta zo da wani babba." Taɓe baki kaka ta ce, "Ya ji daɗi da shi daga baya kenan, bayan ya bar mana aikin ɓannar da ya yi, mu ne za mu masa gyara." Da gudu Anila ke zuwa wajen Asad da ke wajen fakin motocin gidan a ƙarƙashin tin. Ya fito jingine da mota, ya yi folding hannuwan shi a ƙirji, idanuwan shi sanye da glass, ya yi wani irin bala'in kyau irin na angwayen nan. Hawaye ta kasa daina kallon shi. A'a, ba hawaye ba fa, Hauwa zan faɗa na ce hawaye. Wayyo Allah, lallai kan Hauwa kin zama hawaye. Hauwa ta kasa daina kallon shi. Ƙarasawa suka yi wajen Anila, ta kama hannuwan shi tana murmushi ta ce, "Uncle, gani." A hankali Hauwa ta ce, "Ina yini?" Dan gyaɗa mata kai yayi kamar ma an sa shi dole. Ji ta yi gwiwoyinta ya yi sanyi. Yana riƙe da hannuwan Anila ya buɗe bayan motan, wani ƙatoton jaka da ke cike da manyan manyan robobin ice cream na Cold Stone different flavor ya ciro ba tare da ya kalli Hauwa ba ya miƙa mata. Hankali ta karɓa, sannan hannunta na rawa don wani irin ƙwarjini da cika idanuwa Asad ke da shi. Sannan ya saka hannuwa ya sake ciro wasu manya-manyan paper bags guda biyu ya miƙa mata, sai kuma ya ciro wani ƙaramin jaka ya ba ma Anila, ita ma ta riƙe, sannan ya maida ƙofar mota ya rufe. Ya ɗan kalli Hauwan, ya tsini fuska yayi kamar ma an sa shi dole ya yi magana da ita, ya ce, "It is for wife, ki bata." Gyaɗa mai kai kawai Hauwa ta yi tana kallon shi kamar ma za ta haɗiye shi. Ya juya ya shiga mota ya tada Anila. Ta kalli Hauwa ta ce, "Ya Hauwa, mu je." Juyawa ta yi ta bi Anila suka tafi, tana ƙara yaba ajin ya Asad da gayun shi. Jibi dan Allah yanda ya wani cikin kunu yana ɗaure fuska kamar ba shi ne aika aika ba. Lallai Du'a is just a lucky girl da ta samu miji irin shi, ina ma ita ce da kan. Wallahi tallahi kan da ma ke ce kan kika sabo yan lukuta da ke abinki, wannan ma yan lukuta karama karama. Ta dama an ce wai in ka ji an ce ina ma da ni ne, to kai mota kai akwai wani yabo ma fa aka ce babu kyau. Ina gama kaman hadisi ne kuma sahihi ne ba da ifi ba. Sayyada, ina ganin kamar hadisin inda hadisin yake cewa motar can tana da kyau, misali fa na ɗauko motar can tana da kyau, hasada ce ko? Ni dai ban sani ba, na manta. Lokacin muna islamiyya ne ake koya mana hadisai. Allah sa ma daidai ne ma. To wallahi tallahi ina ma da ni ce nake da shi ɗin nan ko? Hasada. Hayyara ta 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 babu ruwa na ni kan. Shi an jiman kuma da littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.